In an ce jikin ne bayan wafati fa, in an ce ba jikin ba, wa Allah ya kira? Ya masu ya Rasulullah, ya masu ya Rasulullah. Soyayyar wannan muke tambayar kanmu, soyayyar wannan muke tambayar kanmu, yaya darajarsa take ga Allah? Shi annabin shi ya ƙura kwanan gudun motar ƙudura ne. Ku yi haƙuri, duk abin da za ka faɗa na daraja annabi ya ƙure. Tsororuwar daraja a kai ka annabtaka, to annabawan ne muridansa, shine annabi. Ko ƙwariyar ƙororuwa a ce maka manzo, to manzannin yara ne a gabansa, shine manzo. Ko ku cikar daraja a ce maka ulul azami, ulul azamin ne suke rarrafe suna cewa su 'yan gidan manzan Allah ne. Idan ka nemi tawagar annabawa ta gama a 'ya'yan Yaqubu, 'ya'yan annabi Yaqub me suke faɗa? Wa nahnu lahu muslimun, mu dan mun miƙa wuya ga Muhammadun Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Haka ike, eh haka ike. Yaya gata kuma ga Allah? A nan kuma bango ne, tunda dama mun faɗa shi suna ikasa samu, tunda an ce mar annabi kuma annabawa al'ummarsa, an ce man manzo, manzanni al'ummarsa, an ce man ulul azam su kuma al'umma ta sa, yaya sunansa? Sai kai jugum, sai kai jugum. Kai aiki kake yi wala Allah dan ka shiga aljanna. Dama mutane uku ne: akwai bawa da yake ibada dan Allah ibiyan tashi kan ya shiga wuta. Akwai mai ciniki wanda yake so Allah isayi ibadarsa i bashi gidan aljanna. Haka ne. Akwai bawa tsantsa da inda Allah ga dama ka yi da ni. Duk abin da mutum yake nema shine a guest house yake so a saka shi na Rasulullah. Idan ladina amanu wa amilus salihati kana lahum jannatu firdausi nuzula khalidina fiha la yabghuna anha hiwala. Iyakaci kenan. To wannan aljanna sai jajirtacce wanda idage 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 ya kai da kyau ya shiga cikinta. Amma ga kututturan dabino annabi ya saka, ya saka shi a karbakan ya saka shi. Sai an auna ka, ka ci bala'in wahala yau da kiyama, an matse ka, an muzararan kullu nafsin za'iqatul maut. Sannan wa inna ma tuwaffawna ujurakum yawmal qiyama faman zahazaha 'anil nari fa udkhila jannata faqad faz. Faman zuhziha 'anil nari wa udkhila jannata faqad faz. Wanda aka nisantar da shi gaban wuta ya shiga.